Gudanarwar Skylight Media 101 ta kai ziyarar ban girma ga hukumar talabijin ta jihar Kebbi, wato Kebbi TV, da kuma hukumar gidan rediyon Kebbi, wato KBC, domin ƙarfafa haɗin gwiwa da bunƙasa ƙwarewar aikin yaɗa labarai a jihar. A ziyarar da aka kai hukumar talabijin ta jihar Kebbi, tawagar ta taya shugabanni da ma'aikatan gidan talabijin ɗin murnar cika shekaru 30 da kafuwa. Shugaban kamfanin Skylight Media 101 ya bayyana cewa wannan nasara shaida ce ta shekaru 30 na hidima mai inganci wajen wayar da kan al'umma da yaɗa sahihan labarai. Da yake mayar da martani, babban manajan hukumar talabijin ta jihar Kebbi, Alhaji Yusuf Sahabi Bunza, ya gode wa tawagar Skylight Media 101 bisa wannan ziyarar da kuma saƙon taya murna. Ya bayyana cewa haɗin gwiwar da ke tsakanin ɓangarorin biyu zai ƙara inganta aikin yaɗa labarai tare da amfani ga al'ummar jihar Kebbi da ma sauran ƙasa baki ɗaya. Daga nan tawagar ta kai irin wannan ziyarar ga hukumar gidan rediyon Kebbi, wato KBC, inda babban manajan hukumar, Alhaji Abba Muhammad Zuru, ya karɓe su cikin farin ciki. Alhaji Abba Muhammad Zuru ya bayyana jin daɗin sa kan wannan ziyara, yana mai cewa irin waɗannan ziyarce-ziyarcen na ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin kafafen yaɗa labarai. Ya ƙara da cewa hakan zai taimaka wajen inganta harkokin yaɗa labarai, musayar ƙwarewa da isar da sahihan bayanai ga al'umma.
A gaskiya wannan ziyara tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma dole in yaba muku ga wannan tunani da kuka yi na ku zo wannan ziyara domin a samu haɗin gwiwa ga wasu ayyuka da ake yi, musamman da yake aikin namu ya zama ɗaya. Idan aka lura, aiki na rediyo da aiki na talabijin a aiki ne na yaɗa labaru, duk da yake aikin yana ɗan bambanci, domin saboda su rediyo su ne ke ba da hoto, su ke ba da bidiyo, kuma su ke ba da labari. Amma shi in ka je a fannin ainihin talabijin, za ka iya cewa su hoto da bidiyo sun ba da rabin labari, kai ne za ka ba da rabin labari, kai mai karantawa.
A nasa jawabin, babban jami'in gudanarwa na Skylight Media 101 ya jaddada taya hukumar talabijin ta jihar Kebbi murnar cika shekaru 30 da kafuwa, tare da tabbatar da cewa Skylight Media 101 za ta shiga cikin dukkan shirye-shiryen bikin. Haka kuma ya jaddada aniyar kamfanin na ci gaba da haɗa hannu da Kebbi TV da KBC wajen inganta aikin jarida da yaɗa labarai masu inganci domin ci gaban al'umma.
Mun zo ne don mu ga hanyoyin da za mu iya haɗa kai da waɗannan tsofaffin gidajen yaɗa labarai domin yadda za mu ci wannan gajiyar zaman su ƙwararrun ma'aikata da suke kuma da yake sun daɗe, sun fi shekara 30 cikin wagga lalura. So mu da ba mu wuce shekara 2 ba, so muna sa ran insha Allah idan mun ka zo kusa gare su, za mu iya mu samu tabarakin juna, mu za mu iya mu more su ta irin ƙwarewarsu ga harka, mu kuma za su iya more mu ta gefen sabuwar dabaru na yada labarai. Duk dai ana yi ne akan al'ummar jihar Kebbi domin mutanen jihar Kebbi su ci gaba.
Ziyarorin duk sun ƙare da ɓangarori guda uku, wato Kebbi TV, KBC da kuma Skylight Media 101, inda suka bayyana aniyarsu ta ci gaba da haɗa gwiwa domin bunƙasa aikin yaɗa labarai, wayar da kan jama'a da kawo ci gaba mai ɗorewa ga jihar Kebbi da ma Najeriya baki ɗaya. Daga birnin Kebbi, Asma'u Salihu Yawuri, Skylight Media 101.